Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dr. Hassan na marubuciya Rashidat Usman, wacce aka fi sani da Ummu Nasma, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ya ƙarashe maganar shi cikin huci yana dawo da kallon shi wajen Falmata. Ki shige cikin gida don ubanki, idan na sake ganin ki tsaye da wannan karen sai na karya ki. Banza sakarya wacce bata san ciwon kanta ba. Ana magana za ki ce soyayya. Soyayyar ta ci uwata. Shige na daina kallon ki a wajen nan. Falmata jikinta yana rawa cike da tsoron Yaya Salisu, dama can tsoronsa take ji saboda mutum ne shi masifaffe. Ƙara jiyo da kallonsa ya yi ga Hassan, ya nuna shi da yatsa yana cije baki tare da kaɗa kansa. Alamun za mu haɗu a gaba. Doctor duk wannan wulaƙancin da Salisu ya masa bai tanka masa ba, kuma dan ba wai don bai ji zafin maganar shi ba, a'a, sai dai kawai ya masa uzuri saboda soyayyar Falmata da ke cikin ranshi. Amma zuciyarsa tafasa take da maganganun da Salisu ya faɗa masa. Numfashinsa har sarƙewa yake tsabar damuwa. Ga Falmata tana neman juyawa soyayyar shi baya. Jinjina kansa Dr. Saif ya yi zai yi magana, Doctor ya dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu ya ce, "Kar ka faɗa min abin da yake ranka, domin kuwa ba mai daɗi za ka faɗa ba. Ba na buƙatar ka ƙara min damuwa bayan wacce nake ciki, ka bari na ji wannan ɗin tukunna." Ya ƙarasa magana yana juyawa tare da shigewa cikin motar. Dr. Saif numfashi ya sauke, sannan shi ma ya shige cikin motar tare da ja suka bar wajen. Dole zan yi magana domin kuwa baka isa ka hana ni faɗin abin da yake zuciyata ba. Dan kawai ina gudun ɓacin ranka dole na faɗa maka duk wulaƙancin da Salisu ya maka ya yi daidai, domin kuwa ko kai ne a halin da yake ciki abin da za ka yi kenan. Kuma wallahi ka sani tun da Salisu ya shigo maganar nan ka cire Falmata a ranka. Ka daina mafarkin za ta dawo gidan, ka je ka nemi wata matar kawai. Don wallahi mawuyacin abu ne Salisu ya barka da Falmata. Ko da iyayenku sun yarje muku, ka san dai Salisu ya fi ka izza da zafin rai. Ga shi mutum ne shi kaifi ɗaya, idan har ya yi magana to fa baya sauyawa, yana nan kafe kan wannan maganar. Don haka ka nemi wata matar zai fi maka sau. Da ƙarfi doctor da ke gaban motar cikin ɓacin rai ya ce, "Yi fakin a nan." Ya yi magana cikin tsawa, sai bai kula shi ba sai ma ci gaba da tuƙinsa. A wannan karan sitiyarin motar ya daka sai da motar ta so ƙwacewa daga hannun Saif. Ce, ka yi fakin na ce malam. Saif zaro ido ya tare da fakin a gefen titi, harara ya zabga wa Saif sannan ya buɗe motar ya fita yana wuce. Murmushi Dr. Saif ya saki tare da cewa, "To fa ikon Allah, ka ji mutum zafin ransa na tsiya na neman sawa ya kashe mu. Kai ka sani," ya ƙarasa maganar tare da jan motar ya bar wajen. Yana hango Hassan da ya tsayar da adaidaita sahu. Tun da Hassan ya shiga cikin gidan shi ya kasa zaune ya kasa tsaye, sintiri kawai yake a cikin falon. Yana tuno rayuwar da suka yi da ita a cikin gidan. Me yasa zuciyata ta ruɗe ni na sake ta bayan na san ina son matata? Na wulaƙanta ta son raina, na azabtar da ita a lokacin da take tsananin buƙatata. Lokacin da ya kamata na bata kulawa, na kasa saboda zargina na banza. Na manta da cewa zato zunubi ne ko da kuwa ya kasance gaskiya. Na cutar da ita ba da haƙƙinta ba, wayyo Allahna, na cuci kaina. Dama ɗaya ce kawai gare ni, Baba, na san shi kaɗai ne kawai zai fahimce ni. Ya min afuwa, Umma ta kasa, ta gagara gane duk abin da na yi wa Falmata saboda su ne, wayyo Allahna. Ina tsaka mai wuya, na yi watsi da farin cikina da kaina. Allah ya isa. Allah ya isa tsakanina da ku Kawu Dauda da Jummai. Ku ne sanadiyyar da zan shiga halin damuwa. Ƙarya kike Falmata, dole ki dawo gidana domin kuwa ba ki da wani miji bayan ni Hassan. Da ni kaɗai za ki yi rayuwa, wallahi sai kin dawo ko ba sa so. Ya ƙarasa maganar tamkar wani taɓaɓɓe, zama ya yi sai kuma ya miƙe kamar wanda allura ta tsikare shi. Ya shige cikin bedroom ɗinta. Bedroom ɗin ya tsira wa ido tamkar tana ciki. Ƙaramin picture ɗinta ya hango, sai kawai ya ɗauka da sauri yana sakin murmushi tare da rungume picture ɗin a ƙirjinsa. Wani irin sanyi ya ji tamkar ita ya rungume. Picture ɗinki kawai da na saka cikin ƙirjina ya sa na ji sanyi. Ina ma a ce ke ce a zahiri kike kwance jikina. Da sai na fi kowane mijin aure farin ciki. Me yasa na kasa riƙe amanar da iyayena da kakannina suka bar min? Me yasa? Me yasa na gagara haƙuri na zauna da ita a duk halin da ta tsinci kanta? Me yasa? Wa zai bani wannan amsar?
Rashin amsa ya sa shi kwanciya a bed ɗin ta kansa na kallon silin yayin da picture ɗin nata yake maƙale a ƙirjinsa har yanzu. Tunani ne cike a ransa, ya rasa waye zai samu ya taya sa tunkarar wannan yaƙi da yake gabansa. Saif ne kuma shi ma shakkar Salisu yake, yana so ya sa shi sarewa ya koma gefe ya zamo ɗan kallo. Da a ce Maji tana ƙaunarsa, tabbas da ya tunkare ta da wannan matsalar, domin kuwa za ta taimake sa matuƙa har ya ci nasara a kan ƙudurinsa. Sai dai ina, a duniya ba shi da abokiyar gabar da ta wuce Maji a yanzu, domin kuwa cike take da tsanarsa cikin ranta. Juyawa yana sauke numfashi yayin da ya ji kansa yana sara masa, zuciyarsa cunkushe take da tarin damuwa. Ga kuma fargaba. Ya jima cikin wannan tashin hankalin kafin ya miƙe ya tsaye, jikinsa duk a mace. Ya nufi bedroom ɗinsa cike da kasala, hannun shi na riƙe da picture ɗinta. A dressing mirror ɗinsa ya ajiye, sannan ya shige toilet, wanka ya yi ya ɗauro alwalar magariba. A gaggauce ya shirya ya fice da sauri, yana son ya je ya yi sallah kafin ya koma asibitinsa. Ya je ya mayar da su Umma gida tunda ya ga jikin nasu Baba ba wata matsala. Hello, muna ƙofar gidanku muna jiran ki. Shiru ne ya biyo baya kafin ya kuma cewa okay. Katse wayar yayi yana duban Shatima ya ce tana fitowa yanzu. Malam, wai har yaushe za ka ci gaba da ɓoye soyayyarta cikin zuciyarka ne? Zuwa yanzu ya kamata ka sanar da ita halin da ake ciki. Kar ka tsaya garin kallon ruwa kwaɗo ya maka ƙafa. A irin ta baƙauyen da ya fito birni ya tsaya kallon motocin da ke gudu bisa titi. Yana tunkarar titin har motar ta yi awon gaba da shi. To ka farka abokina, ka sanar da ita soyayyarka. Mutum ce mai sauƙin kai, za ta fahimce ka na tabbata. Habib kenan. Ba ɓoye soyayya nake ba, tsoron furta ta nake. Na ji kalmar wani ya riga ni. Na ji kalmar wani ya riga ni, amma maybe gobe na ƙara dawowa sai na sanar da ita. Ku dai ku sani cikin ku dai ku sa ni cikin addu'ar ku, Allah ya sa na dace. Idan na dace na dafe, Allah ya raba mu da masu dafe rabonmu. Dariya Habib ya sake kasancewar mutum ne mai yawan fara'a da kuma wasa da dariya. Ya ce idan ban da abinka Shatima, wa ya isa ya dafe rabon wani? Ai duk abin da ka ga baka samu ba to ba rabonka ba ne dama can. In dai rabonka ne, duk nacin mutum dole ya haƙura ya bar maka abinka. Glass ɗin motar ta ƙwanƙwasa, zuge glass ɗin Habib yayi yana sakin murmushi tare da buɗe motar suka fito. Habib manyan gari kuma angon Falmata, sannun ku da zuwa. Murmushi Habib ya saki ya ce kin ji ki da wata zolaya. Ƙananan ƙasa dai, ya kike, ya fama da irin fitinannu masu damun ku? Dariya Maji ta sa ta ce ai dai duk zolaya ta kafi ni. Au dama ku ɗin fitinannu ne, ai ban sani ba. Ai ban sani ba, ai da na fito da bulala na kora ku da shi. Me ke tafe da kai? Na san dai daga ganin bakinka akwai magana. Dariya Habibu ya ce har kin harbo jirgi na kenan. Maganar ƙawarki ne Falmata yake tafe da ni. Falmata kuma? Allah ya sa ba wani laifin ta ba. Ɗan murmushi ya saki tare da cewa wa ya ce miki tana laifi? Ba ta laifi ita. Saboda ta musamman ce, special woman, big girl ba. Dama kai haka za ka faɗa, ba ta laifi. To na ji, na yarda, sanar da ni abin da ke faruwa. Maji, magana da na zo da ita matsala ce nake hangowa. Matsala ce game da Falmata. A gaskiya Maji ba zan ɓoye miki ba, ina zargin cewa har yanzu Falmata tana son Hassan. Ina tsoron shuka a idon makwarwa. Na je na tura mota ta tashi ta bani da ƙura, a gaskiya ina tsoron hakan ta kasance. Jikina yana bani cewa Falmata har yanzu akwai Hassan a ranta. Shiru Maji ta tana nazarin maganarsa kafin ta ce, gaskiya tunaninka bai hango daidai ba. Domin kuwa babu Hassan a zuciyarta. Asali ma babu mutumin da ta tsana sama da shi, ka daina wannan tunanin, yanzu ne kake da damar sace zuciyar Falmata. Kar ruɗin zuciyarka ta sa ka ka makara har wani ya riga. Ina son ka da Falmata ba don komai ba sai dai ita mace ce ta gari, sannan kuma ina da tabbacin cewa za ka riƙe ta da amana, don Allah ka kawar da mugun tunani a ranka. Ba mugun tunani nake ba Maji, abin da idanuna suka faɗa min ne, amma yanzu dama ɗaya ne kawai ta rage min, ita ce na baki amana cewa ki je ki binciko min ƙawarki, na san ke za ki fi kowa fahimtar ta. Zuwa jibi zan dawo na ji halin da ake ciki. Kar ki yi gaggawar yanke hukunci, ki je ki ji zuciyar ƙawarki meye a cikinta. Numfashi Maji ta sauke tare da cewa shikenan, insha Allah kuma zan je domin na fahimci wani hali take ciki sannan waye a zuciyarta. Shatima ne ya ce amma ki riƙe amana, duk abin da kika fahimta Ki sanar da shi gaskiya, kar ki so ƙawarki, shi ki cuce sa. Amana bata ce haka ba. Dariya Maji ce tana kallon Shatima ta ce, na tabbata da ba ku yarda da amana ta ba, ba za ku zo wajena ba. Insha Allahu zan je gidan nasa ko zuwa gobe da safe. Da Allah ya kai mu, Habib ya ce yana zaro rafar dubu-dubu ya miƙa a Maji tare da cewa ga wannan ki sa kati za mu yi waya. A'a, ka bar kuɗinka, na gode. Kar ki mayar da hannun kyauta baya, ni ne na niyyar baki, ya kamata ki karɓa idan dai ba rainawa kika yi ba. Murmushi Maji ta yi tare da saka hannu ta karɓa tana cewa ka bani dariya, ta ya zan raina wannan kuɗin tunda ba aikin wuya ne ba aka bani ba. To na gode, ni ma na gode, sai mun yi waya, mu je Shatima. Ya ƙarasa magana yana buɗe motar ya shiga, ita ma Maji gidansu ta shige. A hanya Habib ya ce wa Shatima ba na tunanin za ta ɓoye min duk wani abun da ta fahimta game da Falmata, domin kuwa na yarda da ita. Da a nawa tunanin ma cewa ne zan aure ta lokacin da Falmata take gidan mijinta. Nake tunanin cewa na rasa ta har abada, sai dai yanzu Falmata ce kawai alƙiblata. Ina son ta sosai, hakan ne yasa nake tsoron rasa ta. Ni ma yarda da ita yasa na ce maka mu kawo mata wannan ƙalubalen, amma sai dai ka san duk gaskiyarta za ta iya ɓoye wani abun domin son da take yi wa ƙawarta. Musamman da take ganin cewa za ta samu jin daɗi a wajenka. Amma fa Habib akwai wata a ƙasa, ko ka manta da Wasila tana nan tana hauka a kanka. Sannan kuma ta ci alwashin ganin bayan duk wata macen da ta raɓe ka. Ko yanzu ma fa da hankalinka yake kwance saboda ba ta garin nan ne, me kake tunani idan har ta dawo ta ji labarin Falmata? Numfashi Habib ya sauke tare da faɗin mahaukaciya dai zaka ce, ni fa mantawa nake da ita a rayuwata. Kawai ta ɗaura wa kanta wahala, ya kamata a ce zuwa yanzu ta rabu da ni ta kama wa rayuwarta dahir. Wallahi Shatima, da a ce Wasila ba ta bin maza, zan iya tursasawa kaina na aure ta ko da ba na son ta, domin kuwa duk tsiya shi masoyinka ya fi maƙiyinka, amma sai dai ka san ni mutum ne mai ƙyamar karuwa. Wannan dalilin kawai yasa nake mantawa da ita a rayuwata. Matsala kuwa muddin ta ce za ta nemi cutar da Falmata, to tabbas zan sa ƙafar wando ɗaya da ita. Well, ba sai tana da hankali ba kafin ta yi tunanin duba abin da ya dace da rayuwarta. Ka mata fatan shiriya kawai, Allah ya ganar da ita hanya. Amin dai, abin da Habib ya ce kenan har suka isa gida. Su Umma tun ɗazun suka dawo gida har da Anty Jalila, yayin da Baba ya sauka a ɗakin doctor na zaure saboda masu zuwa duba shi. Hassan tun ɗazun yake zaune kusa da Baba yana son magana da shi, amma jama'a sun kasa ba shi damar hakan, domin kuwa wannan yana ƙoƙarin fita wani zai shigo. Sai wajen ƙarfe 10:30 na dare kafin jama'a suka daina zuwa. Baba gyara zamansa yana duban doctor da yake hango damuwa cike fal a fuskarsa. Sunansa ya kira. Doctor ya ɗago ya kalli mahaifin nasa. Hassan, ya na ganka kamar wanda kake cikin damuwa? Me yake faruwa? Sosa kansa doctor ya yi yana kallon ƙasa.
Baba ina. Sallamar Falmata ɗakin ya sa shi kasa ƙarasa maganar da zai yi tare da ɗauko narkakkun idanunsa ya zuba mata. Yana binta da kallo. Baba kuwa cike da mamaki ya ce, ke Falmata, me kike yi a cikin gidan nan har yanzu baki tafi gidanki ba? A firgice dakto ya kalli Baba, zuciyar shi kuma na bugawa tamkar wanda ake buga masa ganga. Falmata kuwa idanunta ta ɗaga ta kalla Hassan da gumi ke keto masa. Murmushin gefen baki Falmata ta yi ta ce, Baba sannu, ya jikin? Cikin faɗa Baba ya ce, ba shi na tambaye ki ba, cewa na yi me ya zaunar da ke a cikin gidan nan har wannan lokacin baki koma ɗakin mijinki ba. Ni fa bana son wannan ɗabi'ar banzar. Daga yau duk sanda kika zo gidan nan magariba tana yi ki nemi hanyar gidan mijinki. Yau na ji shashanci har 10:30 kina gidanku? Kamar wacce ba ta da mafaɗi ita yana ta kallon kamar wacce ba ta da mafaɗi ita yana ta kallon ki, to maza ku tashi ku tafi gidanku. Falmata shiru dai tana sauraron faɗan Baba da alamu bai san komai ba. Falmata wani irin mugun kallo ta jefa wa Hassan cike da rauni da kuma haushinsa a cikin zuciyarta ta ce, Allah sarki, rashin sani ya fi dare duhu. Baba baka san me ke faruwa ba ne shi yasa kake min wannan faɗa. Doctor kansa ya ɗago cike da sanyin jiki, zuciyarsa na masa ƙuna, yana duban Falmata tare da mai da kallonsa kan Baba ya ce, Baba, dama maganar da zan. Katse shi Baba ya cikin faɗa ya ce, ba na son wata magana, ka tashi ka ɗauki matarka ku tafi. Idan ka dawo gobe ka min maganar, yanzu dare ya yi.
Wace matarsa kuma? Ai wannan ba shi da wata mata yanzu, ya kwana biyu da mai da ita ƙaramar bazawara. Gabaki ɗayansu mai da kallonsu suka yi inda sautin maganar ke fitowa. Salisu ne yana tsaye ya zuba hannunsa a cikin aljihunsa yana yi wa Hassan mugun kallo. Baba a razane ya ce, kai Salisu, ka san abin da kake faɗa kuwa? Ya sake ta fa ka ce. Ƙwarai kuwa Baba, ga shi nan ga ta nan, idan ƙarya na yi sai su masa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.